Masu karin magana suna cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, wasu ma suka ce ma sarkin ma ya fi. Kaga duk sha'anin tsaro kenan. Sai da tsaro ne sa'ilin nan shi shugaban al'umma ko kuma shugaban ma wata ƙasa zaka ga cewa yana iya jagoranta al'amura tai kuma cikin kwanciyar hankali ba tare da samun kowane irin katsalandan ba. Amma da zaran babu tsaro ga ƙasa, to duk wani tattalin arzikinta, duk wani abu da take faɗi tashi da shi, to gaskiya ya samu naƙasu kuma babu wani ci gaba da za a iya samu.
Abinda za ka diba, akwai tsaron babu shi. Misali ce akwai tsaron babu shi, saboda wannan zaman lafiyan da aka saba da shi har ya bi jiki. Su kansu jami'an tsaron da gwamnati kwata-kwata suna ɗaukan haka zaman lafiyan zai ɗore. To yanzu idan ka je Sokoto misali, duk roundabout na garin babban birnin jihar Sokoto za ka ga 'yan sanda a tsare wurin nan, za ka ga 'yan marshal, za ka ga wasu daga, in ka je Zamfara ma, ko ina ka je a birnin Gusau za ka ga jami'an tsaro. Amma a birnin Kebbi fa, in ka cire kila round ɗin Central Mosque, kana iya kewaye babban birnin jihar, kila wallahi baka ga ɗan sanda ko ɗaya ba.
Wane ne ba shi ne ba wannan ƙasa? Ban san wa zan ɗauka ba. In wannan Najeriya ce wannan ƙasa, mamaki bai karewa. Wannan ƙasa ba talaka ba, ba malam ba, wayo ba a tajirin siyasa ba, ba maza ba, ba matan ba, kai kai kai, ba yaro ba wala babba. Wannan ƙasa ta siyasa wasu sakarkara waɗanda ba sa cin zaɓe ko kyauta. In sun gaza samun zaɓe sai su fake da kabilanci don cuta. Ko sarrafa ta addinin su sa ana zubar da jinin bayi masu bauta. Suke saro tarzoma har suka sa domin samun ribar ta wannan ƙasa. Wane ne ba shi ne ba wannan ƙasa? Ban san wa zan ɗauka ba. Yan wannan Najeriya ce wannan ƙasa, mamaki bai karewa.
Jama'a masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Haka zalika a cikin wannan shiri da muke kawo muku, wato shirin Wane Ne Ba Shi Ne Ba. Shirin Wane Ne Ba Shi Ne Ba shiri ne da ke tattauna al'amuran da suka shahi wato jagoranci da mulki, tattalin arziki, tsaro da zaman lafiya, wato tarihin shugabanci da ma sauran wasu batutuwa da dama. A yau shirin Wane Ne Ba Shi Ne Ba ya sake gayyato muku wato mashahurin ɗan jarida kuma mai fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum, Muhammad Yazid Umar, wanda muna tare da shi a wannan zaure. Haka zalika a ɗayan ɓangare muna tare da Yusuf Muhammad Ladan, wanda shi ma ɗan jarida ne mai fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum. Sai ni Yahaya Abubakar da zan jagoranci gabatar muku da wannan shiri ke cewa ku biyo mu sannu a hankali domin ku ga wainar da za mu toya a wannan zaure. A yau shirin Wane Ne Ba Shi Ne Ba zai tattauna akan maudu'in wato tsaro, wanda al'umma ke cewa ba wai tsaro ba ya ta'allaka ba ne ga wato jami'ai kaɗai, yana da alhaki ta gehen wato shugabanni masu riƙe da madafan iko, kama daga wato jagorori waɗanda suka kasance masu riƙe da madafan iko da kuma waɗanda a iya kiransu da shugabannin addinai, da kuma sauran hulɗa ta alaƙar diflomasiyyar ƙasashe masu maƙwabtaka da juna. A yau wato shirin zai ta'allaka ne bisa ga doron duba wato al'amuran da suka shahi tsaro, taɓarɓarewar rashin tsaro da kuma wake da alhaki tsakankanin kawo ma al'umma tsaro, kamar yadda muka ambata muku a shimfiɗar shirin. Muhammad Yazid Umar, idan muka yi la'akari da cewa ana samun matsalolin rashin tsaro, wanda al'umma wasu suna ganin cewa ba iya kaɗai jami'an tsaro ke da alhaki wurin kawo zaman lafiya da tsaro ma al'umma ba, hatta su karan kansu al'umma suna da muhimmiyar rawar da za su taka, da wato jagororin da ke jagorantar al'umma, da su karan kansu sarakuna, Masu rawani da kuma waɗanda a iya kiransu da cewa masu hulɗa ta alaƙar diflomasiyyar ƙasashe domin a ga cewa an samar da tsaro ga al'umma. A taka mahanga, shin wa ke da alhakin kawo ma al'umma tsaro? Kuma shi karan kanshi tsaro, in an ce tsaro, me ake nufi?
To, masu kallon mu, assalamu alaikum. Malam Yahaya, kamar da ka riga ka ambata kuma ka yi wagga tambaya wadda a dunkulalla, wadda yake na san gaskiya masana da yawa suna iya kila yi mata kwatta-kwatta, kuma na san ko abokin tattaunawa ta, na san shi ma zai iya ƙoƙari ne. In an ce kalmar tsaro, Malam Yahaya, wato kalma ce wacce adda faɗi da yawa, kuma duk wanda mutum ya fassara ta sai ya bar wani gefe ya kasance bai taɓo shi ba. Kuma ba don komi ba saboda tana da rassa daban-daban. A fahimta ta shi, ita kalmar tsaro wato abin da duk ya ƙunshi samar da walwala, zaman lafiya, lumana, ci gaban tattalin arziki ne da kuma ɓangarorin rayuwa, ɓangarori daban-daban, da duk wani abu da za a iya samu a ƙasa ta ansa sunanta ƙasa, ko gari ya ansa suna ne gari, ko al'umma su amsa sunan su na al'umma, to wannan kalmar tsaro dole sai ta shigo. Masu karin magana suna cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, wasu ma suka ce ma sarkin ma ya fi. Kaga duk sha'anin tsaro kenan. Sai da tsaro ne sa'ilin nan shi shugaban al'umma ko kuma shugaban ma wata ƙasa zaka ga cewa yana iya jagoranta al'amura tai kuma cikin kwanciyar hankali ba tare da samun kowane irin katsalandan ba. Amma da zaran babu tsaro da ƙasa, to duk wani tattalin arzikinta, duk wani abu da take faɗi tashi da shi, to gaskiya ya samu naƙasu, kuma babu wani ci gaba da za a iya samu. Saboda haka kaga kalmar tsaro kalma ce wacce dunƙule ne take, amma idan aka bi ta ana warwarewa, ana warwarewa, za ka ga ta ƙunshi abubuwa da dama, waɗanda kuma waɗannan abubuwan da dama ɗin su ne ma an rayuwar bil'adama. Saboda tattalin arziki, zaman lafiya, abinci da duk wani abu da za a iya samu, to yana ƙarƙashin zaman lafiya ne. Shugabancin ɗin ma shi ma kai ne, wato duk yana ƙarƙashin tsaro ne. To mu koma da kai maganar cewa waɗanda hakkin su ne ya dace a ce sun samar da shi tsaro ɗin ga al'umma. Ai kamar da aka cewa hakkin shugaba ne na samar da tsaro da kariyar dukiya ta 'yan ƙasa da kuma rayukansu. To kaga wannan rayuka ɗin, kaga ai shine sha'anin tsaro kenan. Sai da tsaro ne za a iya kare rayuka ta al'umma, sai da tsaro ne za a iya kare dukiyoyinsu daga wasu su taho su yi sama da faɗi da su, ko kuma wasu su taho ma su kore su su canye su, ko kuma wasu ma su yi rubda ciki da su. Saboda abin yana da ɓangarori daban-daban, kamar da na ce ma. Akwai inda za a bayar da tsaro ga dukiya, dukiya ta hanyar wato abin da ya shafi su kansu masu tafiyar da wani al'amari, ana sa ido a kansu kan yadda suke kula da wannan dukiya ɗin. Wato ina magana ɓangaren gwamnati kenan. Kaga kenan in dukiya ta gwamnati ta samu tsaro, kaga 'yan ƙasa za su amfana ita wadda ya kamata. Sa'ilin nan manoma a ba su kariya su iya noma, kaga su kuma samar da abinci ga al'umma kenan, kaga ta nan ya fito. A kare rayuka ta 'yan ƙasa, kaga shi ma duk abin da ya shafi sha'anin tsaro ne. Na san idan muka dawo ko kuma muka ci gaba tattauna, akwai ɓangarori dama da za ka iya taɓowa, amma bari in tsaya a nan saboda shi ma abokin tattaunawa ta.
To, masha Allah. Malam Yusuf, wace rawa kake ganin shugabanni za su iya takawa wurin tabbatar da zaman lafiya kamin matsalolin tsaro su rikide zuwa rikici?
Bismillahirrahmanirrahim. Kamar yadda mai gidana kuma abokin tattaunawa ya yi bayani, tsaro abin da Bature ke kira collective action ne, abin da ya jiɓinci kowa da kowa. Amma babban alhaki na tsaro ya rataya ne akan gwamnati. Idan aka ce gwamnati, hukumomi da abin ya shafa, tun daga shugaban ƙasa har wanda ya shafi gwamna, har chairman, har kwamishinan 'yan sanda, duk dai su ne gwamnati. To idan muka dawo kuma, akwai inda kuma al'umma su kuma suke taka rawar gani, shine tun daga mai gari, mai anguwa da su kansu al'umma, wanda a da sadda ƙasa na zaune lafiya kuma ana mai da hankali akan waɗannan abubuwan, yasa tun daga al'umma aka samu 'yan sa kai da kuma 'yan banga, musamman ma 'yan banga, saboda 'yan sa kai da baya suka ɓulla, 'yan banga saboda waɗannan sintiri da suke yi da ganin cewa Ana samar da tsaro. A matsaloli da muke fuskanta na tsaro a hali yanzu, zan ba da misali da wannan jiha tamu ta Kebbi, a musamman birnin Kebbi. A birnin Kebbi ta kasance ɗaya daga cikin babban birnin jiha wanda ina jin duk Najeriya babu babban birnin jiha da adda zaman lafiya da kwanciyar hankali kamar ta.
To, la'akari da cewa wannan magana taka wani na iya kalubalanta ka, ba da jimawa ba an ɗauke misali babban alkalin babban kotun jihar Kebbi, wanda daga bisani ya yi kusan kwana 10 hannun 'yan bindiga.
Babban birnin jiha na ce, birnin Kebbi tana ɗaya daga cikin babban birnin jiha ta Najeriya da adda zaman lafiya. Me ya kawo haka? Saboda al'adan da an ka taso baya da shi na ba a san jihar da birnin Kebbi, matsala birnin Kebbi da matsaloli da sauransu. Amma in ka je irin wasu makwabtan jihohi, na ɗaya dai baka iya kewaya cikin babban birnin jiha kana waya, saboda yanzu zaka ga an hizge wayarka da makamantan haka. Amma abinda zaka diba, akwai tsaron babu shi. Misali ce akwai tsaron babu shi, saboda wannan zaman lafiyan da aka saba da shi har ya bi jiki. Su kansu jami'an tsaron da gwamnati kwata-kwata suna ɗaukan haka zaman lafiyan zai ɗore. To yanzu idan ka je Sokoto misali, duk roundabout na garin babban birnin jihar Sokoto zaka ga 'yan sanda a tsare wurin nan, zaka ga 'yan marshal, zaka ga wasu daga, in ka je Zamfara ma, ko ina ka je a birnin Gusau zaka ga jami'an tsaro. Amma a birnin Kebbi fa, in ka cire kila round ɗin Central Mosque, kana iya kewaye babban birnin jihar, kila wallahi baka ga ɗan sanda ko ɗaya ba. Me ya kawo haka nan? Wannan zaman lafiyan da aka saba da shi. Su kuma su hukumomi da kuma gwamnati a nasu tunani wannan zaman lafiyan ɗorewa zai, ba zai ɗore ba. Yana ɗaya daga cikin lokacin da gari ke bunƙasa, lokacin ana ƙara faɗaɗa da ƙarfafa tsaron wannan yankin. A shi yasa wani lokaci kake ganin matsalolin tsaron nan idan ya zo ma mutane gum lokaci guda, sai ka ga an rikice, an rasa mafita, an rasa me za a yi. So wannan matsala ta tsaro yana da kyau duk ana tafiyar da zamani na tafiya, al'umma na ƙara yawa, ana inganta, ana fitowa da sabbin tsare-tsare na inganta tsaro a cikin al'umma. Na ji daɗin da shi mai gidana Malam Yazidu ya magana na cewa harkar tsaro ta kasu kashi-kashi. Misa kake jin Bature na kiran food security? Food security, yau da an ga ba a iya noma, mutane na cikin yunwa, bala'i zai tashi, rigima zai tashi, matsaloli kala-kala zai tashi. Me ke haifar da wannan matsalar? Rikicin makiyaya da manoma. Duk su ne manoma sun yi noma, a dabbobi an canye musu burtula inda za su yi a kiwo, ba su da zaɓi illa su shiga cikin gonaki. To a lokacin kuma da suka shiga cikin gonaki, za su canye abincin da aka shuka domin al'umma su yi amfani da shi. Shi kuma manomi nan na ya zuba dukiya te, kaga dole ya ɗauki wani mataki na hushi, daga nan a samu rikita-rikita. Mun ga abin da ya faru a irin gari irin Alwasa da Gulma da sauransu.
Gulma.
Duka wa'annan matsaloli ne. Kaga gehen food security kenan. Akwai kuma abin da ya shafi a zamantakewa na yau da kullum. Ya zama na ana ƙarfafa tsaro a gida ma, sai ka ga yanzu za ga nau'uka na cin zarafi a yi aure, miji ya zo ya doki matarsa da sauransu, ana abubuwa na fyaɗe da sauransu. Duka muna categorizing ɗinsu kan matsalolin tsaro da ke wakana a cikin al'umma. Abinda a baya duk waɗannan abubuwan ba mu san su ba, amma saboda zuwan zamani, saboda zuwan wasu abubuwa, ya sa waɗannan abubuwa sun faɗaɗa kuma sun koma matsala da dole a ɗauki matakin da ya kamata a kai.
Masha Allah. Muhammad Yazid Umar, wasu suna kallon cewa rashin adalci da kuma talauci na ɗaya daga cikin ababen da suka haddasar da matsalolin tsaro a wato Najeriya ko arewacin Najeriya da jihar Kebbi. Ka yarda da wannan?
To, Malam Yahaya, ka san shi an ce ra'ayi riga, kuma kowa da irin tasa. Kuma ina iya yadda wani ɓangare, wani ɓangare kuma ba zan iya yadda ba. Mu ɗauki abin da ya shafi da ka fara cewa shugabanci.
Shugabanci shi abu ne wanda Allah yake ba mutum, kuma ana ganin cewa akwai hanyoyi daban-daban da ake bi a samu shugabancin. Mu ɗauki kila na gado da kuma irin wanda na siyasa da naɗawa aka yi ko kuma a zaɓi mutum. To duk da da za a yi, idan ana shugabanci shi na gari kuma shugabanci mai adalci, kuma aka samu waɗanda sun ka cancanta da a ba wannan shugabanci aka ba su, to za a samu ingantaccen sha'anin tsaro ta kowace ɓangare. Kamar wani ma bayani na tun farko na shugabanci, abin da ya shafi kamar misali wata dukiya ta gwamnati da aka ba mutum, idan aka sa wanda kwarewa ta yi da kuma cancanta ta yi ta yasa an ka bashi wannan mukami, to za ka ga gwargwado zai kamanta gaskiya da adalci wajen tafiyar da wannan shugabanci. Amma muddin aka yi son rai, ga waɗanda ya cancanta a ba ba a ba su baki da saboda wani gatanci, ko kuma yanzu da ake cikin yanayin siyasa ana cewa abin nan wa ka sani wasan ka ne aka naɗawa, to shi zai sa kana ganin cewa idan aka ba wani mukami sai ka gani ana ta kokawa a kai, ba dan komi ba, ya san wanda ya yi iya ƙoƙari ne har ya zamo nan, saboda haka sai ya kare nashi muradu. Kaga ba muradun al'umma zai karewa ba. Salin nan abin da ka yi magana na talauci, ai talauci akwai yanzu kamar da ana fassara cewa ana cewa akwai ƙirƙirarren talauci. Ƙirƙirarren talauci wato wanda ana ganin rashin kyakkyawan shugabanci din shi na ya haifar da shi. Dan da ana tafiyar da dukiya al'umma yadda ya kamata, to da ana ganin talaucin da ake da shi a yanzu a nan arewacin Najeriya musamman, mu ɗauki misali, da babu shi. Saboda kamar wada kowa mu ne ya sani inda aka fito, Najeriya da yawa an yi dogaro ne da arewacin Najeriya, musamman ma abin da ya shafi samar da abinci da sauran arziki na ƙasa. Mun ji bamu da fetur, amma mu kuma Allah da yake karimu rahimun sai fito muna da abubuwa daban-daban, saboda abubuwan cuɗanni in cuɗe ka ne. Munan arewacin Najeriya kowa san mu abin da ya shafi cimaka da kuma waɗannan arziki na ƙasan ƙasa, kuma Allah ya hore mu su na haƙan ma'adanai. To amma sai ka gani cewa shin ana adalci idan aka haƙo waɗannan ma'adanai ɗin? Aka zo yanzu su waɗanda ka noma shi yanzu suna noman su. Idan ka tsaya yanzu ka diba ƙididdiga, duk mafi yawanci inda aka samu matsalar tsaro ɗin nan, zaka ga ɗayan biyu ne. Laude inda ake noman abinci ɗin nan ka sa riƙa a nan arewacin Najeriya, ko kuma biyu, ana noman abinci ɗin kuma wani ɓangare ana haƙar ma'adanan ƙasa, a mahito ɓaro-ɓaro zinare ke, inda za ka ga cewa ga shi zinarin ana haƙatai, kuma inda a ce kai yanzu ka samu dama ce ka je ko ka bi inda aka wannan haƙan ma'adanan ƙasan ko zinarin, za ka ga su hada-hadar su ɗaya suka yi, amma ka bi titi wanda zai kai ka wannan wajen ko ka fita hannunka da gaba. Mu bayar da misali da duk wanda zai wuce yanzu a ce zai je Kaduna ko zai je Kano ko zai je Abuja, idan ya tashi daga Sokoto ya ce zai bi ta Zamfara ne ya fita, kana ganin su ga sunan bisa tsauni inda suka haƙa, su ba su koda ba, suna hada-hadar su, amma ku da bisa abin hawa hannunku da gaba. Don mi kuna tunanin kowane lokaci kuna iya cin karo da waɗanda za su a cafke ku kuma su yi daji da ku a kama cinikin ku kamar dabbobi. To kaga wannan ina iya ɗora shi da rashin adalci na shugabanci. Dan inda an ka fito, kamar yadda su waɗanda yanzu suke irin wannan harka da suke cewa ta kidnapping, ai suna cewa rashin adalci da rashin shugabanci da ba a yi musu ba, an tauye su, an karye su, an anshi dukiyoyinsu, wanda wannan abubuwan da aka musu yanzu kamar suna ɗaukar fansa ne. To kaga to da suka ɗaukar fansa, ga wa suka ɗaukar fansa? Talakawan yanzu su ne suka shugabance su? Ba su ba ne. To amma saboda me suka wa talaka? Saboda talakawa suna ƙarƙashin su kuma hukumomi. Saboda hakan ga kamar su al'umma ‘ya'ya suke ga gwamnati, saboda haka ana taɓa ‘ya'yanta ne. To amma wani ɓangare su kansu al'umma, an ce dama sai bango ya tsage ne sa'ilin nan kadangare yake samun wurin shiga. Kamar da ake magana masu kwarmato, ina magana da informers da ake cewa suna ɗaya daga cikin waɗanda ka ƙara ta'azzara matsalar tsaro. Domin mi? Waɗanga dai da ka tahowa suna sama da faɗi ko suna sace mutane suna shiga daji da su, ko kuma a ce yau ka sai da kaza, ka sai da kaza, su suna can daji, ya aka yi suka zo in ba na kusa gare ka ba? Sa'ilin nan wato abubuwa ma da dama suka cakuɗe, Malam Yahaya, in mun saki Allah.
Mun saki Allah. Abin da nika nuhi da mun saki Allah, da yawa akwai umarnin da Allah ya ba mu da sharuɗan da ya aza mu, kuma ya ce idan muka saba musu kuma yana iya hito mana da hanyoyi na azabatar da mu daban-daban. Kuma wanda yake yanzu su ne abubuwan da suke ta faruwa. Kowane munan ya san irin laifukan da yake. Su shugabanni sun san irin rashin adalcin da suka yi wajen tafiyar da sha'anin shugabancin su. Saboda haka kaga a wani yana laifin wani yanzu an kai shi ne yake shafar wasu.
Wanda bai ji ba.
Bai kuma gani ba, amma sai yanzu yana kasancewa irin wagga musiba tana gani. Kamar da Malam Yusuf ya ba da misalin ne a nan birnin Kebbi, za ka ga wasu ɗaiɗaiku na round ɗaya za ka ga misali jami'an tsaro. Irin wannan sakaci yana taimakawa ainun na ta'azzara abubuwa. Sakaci na gwamnati. Akwai wani gwamna da an kai, ba sai na kama suna ne ba, nan jihar Kebbi, shi da kai ne ya taɓa kokawa na cewa da ka fito ƙarfe 12 zuwa sama, duk round ɗin da ka bi da wuya za ka isko akwai jami'in tsaro guda. Wanda yake idan wasu da ke son su yi wani lahani ga wani ko wata ɓanna, kuma za ka gani suna samun dama su tafi su aikata aika-aika su har su fita ba tare da jami'an tsaro sun gane su ba. Kuma ni kaina I was opportune, na hito wani lokaci irin wannan don in dai hakikance in gani. Kuma ni ga abin da ya tabbata, wato duk abubuwa ne waɗanda suka cakuɗe. Su jami'an tsaro ko ka suka gane lehinsu, to dole wata rana ka ɗaga musu ƙafa. Shin an ba su goyon baya, ita gwamnati ta ba su abubuwan da ya ce ya kamata su yi amfani da su wajen matsalar tsaro? Wani gehe sai a ce ba a ba su ba, wani gehe sai a ce an ba su. Dalilin da yasa ni ce an ba su shine an samu gwamnatocin jihohi, ni a fahimta ta, yadda suke taimaka ma jami'an tsaro, gwamnatin tarayya ma da suke ƙarƙashinta ba su taimaka mata. Mu ɗauki misali da gwamnatin jihar Kebbi. Kowa ya sani irin wada shi gwamnan jihar Kebbi ya yi, ya samar ma sojoji ne, 'yan sanda ne, duk dai wasu gwargwado, har civil defense da irin su vigilante, irin har da babura da ma motoci na inganta sha'anin tsaro. Mu tafi nan makwabciya ita ma Sokoto, mun ga irin haɓasar da suka yi. Shin inda a ce ita ma gwamnatin tarayya ita kuma duk abin da an nauyi a kanta tana yi, da kana ganin cewa kuma sa'ilin nan wato abubuwan na kamar ni ce ma Malam Yahaya, abubuwan yawa gare su. Wasu na cewa kuma amshi sha'anin tsaro din daga hannun shugabannin al'umma shi ma ya ƙara ta'azzara. Yanzu da zaran Yazidu ya je yana son ya shiga aikin ɗan sanda ko ya shiga aikin soji ko na wani jami'in tsaro, kawai shi cika takarda zai yi inda an ka fito, sai ya kai ma dole hakimin garin su, mai angonsu, an tabbatar da tarbiyya ta yi da mi da mi da mi da mi da mi da mi kamin a sashi. Amma yanzu ba a ce ba a yi ba, amma shin bisa gaskiya aka yi?
To, Malam Muhammad Yusuf, wato wasu suna ganin cewa harkar da ta shafi al'umma wurin taimaka ma su jami'an tsaro su iya samun bayanan sirri tana da matuƙar wahala, la'akari da cewa za ka zo ka ba da wani bayani na sirri, amma daga ƙarshe kai za a kama. Kana ganin wannan bata da wannan al'amarin da ke faruwa tsakanin jami'an tsaro da mutane gari masu ba da bayanan sirri ba shi ne ke sa mutane na ganin ɓanna tana aukuwa su yi shirinsu da bakinsu ba?
Magana ta gaskiya, yana da kyau duk ko me za mu yi, mu yi wa su kansu jami'an tsaro adalci. A ba da bayanan sirri iri-iri ne. Na farko, akwai hukumomi da ake ba da bayanan sirri a wurinsu, wanda kuma kana da tabbacin cewa in ka ba da bayanan sirrin nan asirin ka rufe kuma ba abin da zai faru da kai. Yanzu bari in ba da misali da hukumar DSS. Ban yi tunanin hukumar DSS idan ka ba su bayanan sirri bayanan ka za su fita ba. Saboda mutane ne waɗanda ke aiki bisa ga adalci a gehen da ya shafi sirri. Saboda aikin su ne ma su kare duk abin da za su yi shi ne cikin sirri. 'Yan sanda ba a rasa ɓata gari cikinsu, amma su ma suna iya nasu ƙoƙari. Misali nake so in baka da wani case da ya taɓa faruwa, da wani ya je ya ba da bayanan sirri game da wasu yara da ke shaye-shaye da ke sace-sace a unguwa. Bayan ya gama ba da bayanan sirrin, sai je suɓul da baka ya ce a cikin yaran nan akwai wani abu da ya faru da yaron, sai wani abu da yaron ya yi mishi na ɓacin rai. Sai ce wallahi Ba dai ni kawai ma haka ba, to wallahi ka jira sai na sa jami'an tsaro sun kawo mun da ku cikin unguwar nan. Bayan 'yan kwanaki 2, bayanan sirrin nan dama da ya ba da shi, sai da jami'an tsaro suka ɗan jima suna bincike, sannan suka gano gaskiya kafin su aiwatar. To bayan sun aiwatar, sai kawai aka zo aka ɗauki wannan yaran nan aka tafi da su. Bayan an tafi da su, ita mahaifiyar yaron sai dinga cewa ai wani ya ce kaza. To wani lokaci wadda aka ba da bayanan sirrin yana da muhimmanci sosai, sannan da hukumomin da ya kamata a bayar da waɗannan bayanan sirrin. Yanzu zaka ga a local government akwai jami'an DSS da ba kowa ya san su ba, waɗanda kana iya zuwa ka ba da bayanan sirrin, ba al'umma ba su san su, ma'aikatan DSS ne a cikin local government, amma wasu ba su san su ba, wasu na ta'ammali da su ba su sani ba. To yana da kyau zaka ba da bayanan sirri ka nemi mutanen da ya kamata su riƙe ma sirrin, saboda 'yan sanda an ce abokan kowa. Wani ɗan sanda ɗan uwanka na, wani tare kuke mu'amala da su. Ban ce su ma ba su riƙe, suna yi, amma wani lokaci abin da ya sa in ka ba da bayanan sirrin yake dawowa, wasu ba in su ba su iya rufe bakin su, wasu kuma sun haɗu da bara gurbi cikin jami'an tsaron da suka ba bayanan sirri. Alhaji Yazidu ya wata magana mai matuƙar amfani game da abin da ya shafi jami'an tsaro, musamman a nan garin namu na Kebbi, musamman a birnin Kebbi. Gwamna ya yi ƙoƙari na samar da Hilux Hilux na jami'an tsaro, wanda za mu jinjina masa. Amma ka yi la'akari da cewa duk da ni kaina ban goyon bayan jami'an sandan jihohin nan da gwamnatin tarayya take so ta yi, ba ni goyon bayan shi, saboda ni a nawa tunani ba zai haifar mana ɗa mai ido ba, za a dinga misusing wa'annan jami'an tsaron. Amma akwai wani abu da gwamnatin tarayya ta yi sakaci, wanda yana ɗaya daga cikin matsalolin da muke fuskanta. Idan kai la'akari da shekarun baya da suka wuce, ina jin tun zaɓen da an kai na 2015 ne, lokacin da federal government ta raba wa 'yan sanda motoci Hilux Nissan, wani kamfanin Nissan, wa'anda ma wasu motocin suna da wasu ma yanzu gaba ɗaya. Zan iya cewa ana daɗewa da wayo na dai har yanzu tun wannan rabin motocin da federal government ta yi ma jami'an tsaro, ana gab da zaɓe, ba a koma ba 'yan sanda motoci ba. Mafi yawa zaka ga cewa gwamnonin jihohi ne ke ba 'yan sanda motocin da suke amfani da shi, wanda ya nuna maka cewa jami'an federal government ta janye daga haƙƙi na supplying kayan aiki ga su jami'an 'yan sanda. Idan ka dawo gehen da ya shafi kayan aiki wanda ana shiga, saboda wannan APCs ɗin shine lokacin da jami'an tsaron nan ke ƙoƙarin su shiga cikin daji, da zaran Hilux an buɗe mata wuta za ta tarwatse. Sannan zai rage musu kima da ƙoƙarin da suke yi na yaƙar wannan matsalar na ta'addanci. Amma idan aka samu waɗannan APCs ɗin, duk wanda 'yan jami'an 'yan bindigan nan su tsoron ma APCs ɗin suke yi, kuma zai taimaka sosai wurin dismantling da kuma harkar da ya shafi ceto, musamman irin waɗannan da ake garkuwa da su, manyan mutane da ake garkuwa da. Kaga inda APCs in an yi locating wuri, ana iya zuwa a yi amfani da APC ɗin a tunkari jami'an tsaron, saboda ko sun halbe ta, ba ta jin bindiga, ba ta jin halbi da sauransu. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai wani abu da na gano a jihar nan, muna fuskantar matsaloli na security drone, wato jirgi mara Jirgi mara matuƙi kuma mai ɗaukan kyamara wanda zai yi surveillance.
matuƙi.
Yanzu a kwanakin baya gwamnan jihar Zamfara na ga ya so wajen ko guda nawa ne, suna da tsada, amma bisa bayanai da muke samu a halin yanzu jihar Kebbi na buƙatar waɗannan drones ɗin. Waɗannan drones ya su kasance waɗanda 'yan an halba su sama ba a jin ƙararsu. Sannan 'yan an halba su sama, latest one ɗin nan masu high HD, waɗanda kuma suna iya awa 2 a sararin samaniya suna surveillance.
quality resolution,
So idan jami'an tsaro na jihar Kebbi za su sami waɗannan kayan aikin, ina tabbatar maka, wannan yana faɗa maka ne from reliable security source da na samu waɗannan bayanan. Ina tabbatar maka da cewa Idan aka samu waɗannan abubuwan da na zayyano, matsalolin da muke fuskanta na ta'addanci, ban ce zai ƙare ba kuma ban ce zai ragu gaba ɗaya ba, amma zai ragu sosai a wannan haujin da muke ciki.
To masha Allah, jama'a masu kallon mu da sauraro, wato hira muke kawo muku a wannan zaure na Wane Ne Ba Shi Ne Ba, inda muke tattaunawa da masana a harkar da ta shafi sharhi kan al'amuran da suka shafi al'umma ta yau da kullum. Za mu ji hutun rabin lokaci, ku dakace mu.
Siyasa wasu sakarkara waɗanda ba sa cin zaɓe ko kyauta. In sun gaza samun zaɓe, sai su fake da kabilanci don cuta. Ko sarrafa ta addinin su sa ana zubar da jinin bayi masu bauta. Suke saro tarzoma har su kasa domin samun ribar ta wannan ƙasa. Wane ne ba shi ne ba wannan ƙasa? Ban san wa zan ɗauka ba. Yan wannan Najeriya ce, wannan ƙasa mamaki bai karewa.
Jama'a masu kallon mu da sauraro, barkanmu da hutun rabin lokaci, yanzu hirar za ta ci gaba. Muhammad Yazid, idan muka kalli alaƙar ƙasashe ta diplomasiya, shin wace irin rawa kake ganin za su taka wurin magance matsalar tsaro, la'akari da cewa kowace ƙasa tana da nata dokoki wurin kare dukiyoyi da rayukan 'yan ƙasarta?
To, Malam Yahaya, ka san ku 'yan jarida ba ku rabuwa da tambaye-tambaye wanda ya shafi wasu abubuwa. Wato ka san an ci ƙahon wani ba ta wani tafiya fa.
Haka.
Sa'ilin nan mutum shi zai gyarawa, sai dai wani shi taimaka mai wajen gyara ɗin. Amma za ka ga eh akwai, yana da kyau akwai alaƙar diplomasiya ta ƙasashe. Amma ai an ce mai ɗaki shi ya san inda ɗaki ne ka ba. Yanzu ya za ka yi na waje za ka gyarowa shi gyara ma, in misali kafinta, sai ka faɗa mai da wuri kaza da wuri kaza silin ne ka son ka gyara min, ga inda ya kai ruwa, ga inda ya kaza. To in ka faɗa mai, sa'ilin nan ya ce ma da kaza da kaza ne. In baka tanadi waɗannan abubuwan ba, shi cikin aljihu ne zai samun masu. To kaga wasu abubuwa da ya dace a ce su kansu gwamnatoci na ƙasashe akwai, sannan ƙasashe waɗanda su fa muradin su abin gane da a Hausa ake cewa Allah kawo hitina mu ci abinci ne. Lokacin da ku ƙasashen kuna nan kuna ta fitina, za su haddasa fitina tsakaninku. To salin nan su fa za su ci moriyar ku abubuwan da Allah hore muku. Lokacin annan suna tatsa arzikinku, suna looting ɗin abubuwan da Allah ya baku. Saboda in hankalinku na natse, to ya za a yi ku bari a kama muku sata arzikin ƙasa? Ba ku bari. Amma in ya kasance ana tayar da hankali nan can nan can, inda adda zinari a kama haƙatai, ku ba wannan a gaban ku ba. In ya kasance kila wani abu ne suke son su fita da shi ko su sayar, misali sun sarrafa makamai, to ba su sayar ba, to in ba a haɗa wasu ƙasashe, ya za a yi su sayar da shi? To kaga duk iri-irin waɗannan abubuwan a su ne. Salin nan sai su 'yan ƙasa fa sun tsaya sun yi karatun ta natsu, karatun ta natsu ta alaƙa da ta faru ko wani abu da ya faru ƙasa tsakanin wata ƙasa da wata ƙasa, shin ya abin ne ya kasance daga baya? Sai mu diba mu ga misali irin Libya, mu ɗo misali da Libya. Ita ma ainihin duk dai ƙasashe ne waɗanda an san irin fama da rikita da yaƙi, sannan da yanzu halin da ta cinci kanta a kai. Iraki ita ma, Afghanistan, duk mu ɗauka mu gani, shin su waɗannan ƙasashen yammaci me suka yi? Akwai abubuwa fa da dama waɗanda ko ana so a faɗe su ko ba a so ma sai a faɗe su. Saboda mi? Su wasu ƙasashe in ba su haddasa 'yan ƙasa faɗa ba, to ba su cin moriyar abin da suka cin moriya.
Arzikin wannan ƙasar.
Sa'in nan su wani ƙuduri da suke da shi ba za su cin mai ba. Saboda haka sai ana gama kawunan 'yan waɗannan ƙasa ɗin, sa'ilin nan su moriyar su za ta ci. Saboda haka ga yanzu 'yan ƙasa ya dace kullum su zanka karatun ta natsu da duk wani abu da aka fito da shi ko aka bullo da shi. Saboda yanzu misali rikicin addini an yi shi nan ƙasar ga kowa ya sani, amma aka zo Allah ya sa abubuwan dai ya yi dama. Rikici tsakanin manoma da makiyaya shi ma kaga ya yi dama. Amma yanzu wanga rikici yanzu wanda ake misali da ake cewa ana 'yan bindiga ko masu Garkuwa da mutane, sai ka ga abubuwan kullum shi kamar gobarar daji ne.
Garkuwa da mutane.
To sai ka ga me ya haddasa wannan abun? Kaga waɗancan na baya An tsaya an bi hanyoyi, an ga cewa ana iya warware su. Amma wannan da aka samu wasu kuma wasu ka shigo ciki, sai ka ga abun tunda yanzu kowa ya sani, in a yadda in ka a yadda, 'yan garuruwan da abubuwan da ka faruwa suna ganin waɗanda suke cewa suna samar da makamai ko abinci ko wani abu ga waɗannan da suke irin waɗanga aika-aikar. Kuma ana ganin da irin jirage masu sauka angulu da suke sauka, kamar da ake cewa suna kawo musu. Shin menene hujja, mi dalili?
Idan mutane suka kalli cewa tsakanin tattalin arziki da tsaro, wato akwai wata alaƙa mai ƙarfi tsakanin tattalin arziki da tsaro. Shin ta ya bunƙasa tattalin arziki zai rage wato samar da matsalolin rashin tsaro?
To masha Allah, zan so in ɗan ƙarin haske game da abin magana da abokin tattaunawa ta yi, daga nan sai in amsa wannan tambaya. Magana dai na cewa mafi yawan matsalolin da ƙasar nan ke fuskanta na harkar da ta shafi tsaro, matsala ce da akwai sa hannun ƙasashen duniya a ciki. Me yasa nace akwai sa hannun ƙasashen duniya a ciki? Duk wanda ya karanci harkar da ta shafi conflict resolution da kuma international relation zai gano cewa akwai wani abu da Turawan yamma suke yi, musamman waɗanda ke sarrafa makamai. Zan baka misali da wasu ƙasashe irin su Rwanda da matsaloli sun ka ta faruwa a baya. Wanda suke yi, za su duba a cikin wannan ƙasa wacce ƙabila ce ake gani kamar minority, wato ƙabila da ake gani kamar an cuce su ko kuma irin an gwamnati ta yi saniyar ware da su. Sai a diba, yau in ana sai da AK-47 akan naira 200,000, za ta wannan kamfanin sarrafa makaman da ƙasar za ta ɗauko AK-47 ta samo ɗaya daga cikin jagorori na wannan ƙabilar ta ba su shi akan naira 70,000. Ka fahimce ni? To wayannan ƙabilun da sun fara riƙa wayannan makaman, me kake tunani? Za su fara fafatuka na cewa suna yaƙi domin ƙwato wasu haƙoƙinsu da gwamnati ta hana musu. To lokacin za a ba su makaman da sun kafi na gwamnati ƙarfi. To a lokacin da gwamnati ta ga wa'annan ƙabilun ko kuma wa'annan 'yan tawayen da wa'annan makaman, me za ta yi? Ita kuma dole ta hidda kuɗi domin ta sai makaman da za ta tunkarar wa'annan makaman da take da su. So a lokacin ne za ka ga cewa idan an tashi sai ma ita gwamnati da wa'annan makaman, za a iya sayar mata da shi akan ainihin farashin da ake sayar da makaman guda 200,000, ko kuma ma a ƙara mata wani abu sama, ko kuma ma idan ma za a sayar mata, sai an aza mata wasu yarjejeniyoyi kayan a sayar mata da wa'annan makaman. Ɗaya kenan. Na biyu, idan ka duba matsalolin nan da muke fuskanta tun daga Boko Haram har zuwa wannan matsalolin nan na 'yan bindiga da sauransu. Ni na zo na je Zamfara, na je wani gari da ake kira Sunke a ƙaramar hukumar mulkin Anka. Garin Sunke, wani research na je yi lokacin na wani ƙungiya mai zaman kanshi, a guje muka fito daga garin. Muka dawo nan sansanin 'yan gudun hijira da ke Anka, tsohon gidan, sabon gidan da aka yi wa sarkin Anka. Wato ina gaya maka, a guje mu muka fito, amma idan da mota, a guje muka fito saboda mi garin daga bisani muka ji an ce has been taken, 'yan bindiga
sun riga sun zagaye garin.
Amma abun ban mamaki, haka za ka yi ta ganin motoci irin Buffalo ɗin nan na masu harkar mining, lahiya lau suna wucewa da baƙin Turawa da sauransu. Abun sai ka kama tambaya, menene, wacce irin ƙasa ce muke ciki a da ke ciki? To wa'annan matsalolin da kuma talakawa fa na gani, babu mai iya wanke ƙasashen duniya a ci ba su da hannu game da wannan matsala. A sai mu dawo gefen da ya shafi tambayar da kai na cewa wani tasiri wannan matsalar tsaro ke yi ga tattalin arzikin a ƙasar nan. Kuɗin da gwamnati kawai ke kashewa ga harkar tsaro, kuɗin da ake kashewa ga security vote kawai a yau, bari in baka ƙaramin misali, duk da cewa magana ta so ta zama cece kuce tsakanin shi Sanata Mai Doki da gwamnatin jihar Kebbi. Ya yi magana na cewa ana fitar da naira miliyan 500, wanda daga bisani gwamna ya ƙara yin ƙarin haske, ya ce ba sojoji kawai ake ba, ana rabawa tsaro.
ga dukkan su jami'an
Da a ce ƙasar nan tana zaune lafiya, babu wannan matsalolin na tsaro, babu kaza, babu kaza, kana ganin miliyan 500 Da mi da mi zai yi na ci gaban al'umma? Miliyan 500 idan aka sa su cikin wani sector na harkar kiwon lafiya, asibiti nawa zai ginawa? To kaga wannan matsalolin na tsaro yana da tasiri sosai ga harkar da ta shafi tattalin arzikinmu da makamantan haka. So tari zaka ga cewa mutane na kasuwanci, gari mai kasuwanci. Yanzu bari in baka misali a Magoro. Kwasan kasuwa a Magoro ya san cewa kasuwa ce wadda ta yi suna, ta yi ƙaurin suna wurin harkar hada-hada da sauransu. Akwai wani makoci na da yaka ce mai yanzu kan kasuwa a Magoro bai iya zuwa cinta saboda tsoro yaka ji. Kaga tun daga nan an samu matsala. Idan muka ga sunan kasuwanni iri-iri waɗanda mutane da dama yanzu suna, yanzu ga kasuwar Bunza, wanga matsala ɗaya da ya faru na ɗauke alƙalin nan, mutane da dama sun fara fargaba na zuwa cin kasuwar Bunza. Akwai garuruwa da dama da ake cin kasuwarsu, yanzu in ka je kasuwar nan ta wace. Kaga ya nuna cewa wannan matsalar tsaro yana ma wace tattalin arziki. Sai mu dawo gefen da ya shafi noma, duk da babu yadda za ka yi maganar tattalin arziki ba ka yi maganar noma ba, saboda mu na arewacin Najeriya mafi yawan kayan da muke kaiwa kasuwa kayan noma ne. Sai ka duba yanzu noman ma ya ake yin shi? In ba da taimakon Ubangiji da Allah yana so ya nuna mutanen na cewa ba su iya kassara mu ba, ai wannan matsalolin da tuni ma noma an daina. So magana ta gaskiya, wannan matsalar tsaro yana tasiri sosai game da harkar da ta shafi watsa tattalin arzikin arewacin Najeriya.
Masha Allah, a zamanin da muke ciki, Muhammad Yazid, na wato kafafen sadarwa, ta yaya kake ganin kafafen yada labarai da kuma su masu amfani da su za su taimaka wurin kawo ƙarshen matsalar tsaro, musamman kila wurin kiyaye yada labaran jita-jita ko kuma ƙanzon kurege?
To, da gaskiya wagga magana ce mai muhimmanci kuma wadda ya dace a ce ga baki ɗaya al'umma, musamman ma irin na wanga ƙarni, a yi amfani da ita. Abinda ya shafi wato muddin shi mutum ana kama yaɗa wasu abubuwa da suka yi. Akwai wasu bayanai fa na ƙanzon kurege ne aka yaɗawa, waɗanda ina magana cewa inda an ka fito ba gaskiya ba ne, za ka ga wasu jidaluka ne ko wasu musibbu ne ko iftila'i da suka faru a wasu ƙasashe. Amma sai haka ana ɗauko su ana irin marrying ɗinsu da abubuwan da ake cewa suna faruwa a ƙasar nan. To amma sai ka ga yanzu abin ya ma wuce ƙarya, gaskiya ce. Illa abin da na lura da shi, su kansu yanzu waɗannan waɗanda ka irin waɗannan aika-aikar, su ma kansu sun samu ƙwarewa ko kuma suna da waɗanda ka yi musu irin waɗannan, su ma duk wata aika-aikar da suka yi ana kama yaɗa ta. To amma abin da annan su gwamnati, Allah ɗaya fi ƙarfin gwamnati. Ya dace a ce su taho duk wasu kafafe nasu waɗanda suke da su da waɗanda ba su da su, to su hito da su, su ƙarfafa su, su inganta su, ba don komi ba sai don irin wayar da kai da kuma jan hankali na abin da ya shafi amfanin zaman lafiya da kuma kyakkyawan shugabanci. Sa'ilin nan su kansu gwamnatoci ɗin su yi adalci. Idan suna yin adalci kuma ana yaɗawa ta wannan kafafe ɗin, to lalle wannan abun zai ragu. To kuma za ka ga cewa abubuwa sun yi dama. Don fa babban abu, duk mutum na kallon cewa kana cin amana ce kuma bai yarda da yadda kaka tafiyar da abubuwan ka ba, to fa in ya samu dama ko kafa wanda zai yi, to shi ma zai yi. To shi adadin da yasa ka ga waɗannan abubuwan suna ta caɓewa ɗin, amma dai su kafafen yaɗa labarai suna da gudunmawar da za su bayar wajen ta'azzarawa ko kuma rage yadda abubuwan suke gudana.
Madalla. Malam Muhammad Yusuf, wato idan misali gwamnati za ta ce ta ɗauki wasu abubuwa guda uku a taka mahanga waɗanda za su iya kawo ƙarshen matsalar da ake fama da ita ta rashin tsaro, wace shawara za ka ba gwamnati?
A yi wannan yaƙin ba ji ba sani ba sabo. A maganan nan a yi a ɗaukan mata mataki. Wato ni har gobe ina nan kan maganan nan da marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Sani Abacha ya yi, na cewa duk wani rikici da ya haura awa 48, wasu kuma su ce ya ce awa 24, akwai sa hannu ko kuma akwai sakacin gwamnati. Saboda yanzu ba zan ce akwai sa hannu ba, amma akwai sakacin gwamnati. Saboda na ɗaya, akwai abubuwan da ke wakana wanda har yanzu talakawan ƙasar nan babu wanda za ka cire musu wannan waswasi na cewa babu hannun gwamnati ciki. Misali, Yanzu bari mu ba da misali jihar Kebbi, wanda gwamnan mu ma kaji ya ta nanata magana, duk da cewa wasu daga cikin manyan hafsoshin tsaron ƙasar nan ba su ji daɗin magana shi gwamnan Kebbi yayi ba. Abin nan da ya faru Maga na janye sojoji, yanzu ma an daina ma magana, duk da mu kanmu ma 'yan jarida laifinmu ne, saboda ba mu sake waiwayar wannan maganar da gwamna ya ba. An janye jami'an tsaro duk da cewa an samu intel ko kuma bayanan sirri na cewa za a kawo hari a garin ko kuma a makarantar. A ɗaya kenan. Akwai wurare da dama da zaka ga cewa a wannan matsalar tsaro, a kira ma jami'an tsaro kafin ma su zo wani aiki ne, sai an gama ɓanna sannan su to su kama wani yawace yawace da motoci suna sintiri da sauransu. To kaga wayannan abubuwan sai an tsaya an yi da gaske, sannan kuma a samar da duk wani abubuwa da ake buƙata. Wato abu guda ke ban mamaki ƙasar nan. Yau a matsayina na Isuhu in yi laifi, kaga dai ba dan bandit nike ba, komai nike ba, ko in yi laifi kila ma in bar Birnin Kebbi in koma wata ƙasa ko kuma wani ƙauye da ba a san ni ba in ɓoye. Gwamnati bai ɗaukan ta awa 24 sai ta ɗauko ni duk inda nake ta gurfanar da ni. Amma mutane 'yan bindigan nan, shugabanninsu har ikirari suke yi, har nuna ma inda suke, amma har yanzu Suna da kafafen kai, an ma san inda suke, saboda in za a ta wani negotiation ko kuma wani sasantawa ko wani neman alfarma ga ana cin musu inda suke.
Suna da kafafen sadarwa.
Amma a ce har yau wani abu ya kasa wakana. To wannan abun sai dole ya zamanto gwamnati ta yi da gaske, saboda El Rufa'i ya yi ta maganganu a baya na cewa idan ana son a yi abun nan da gaske, dole sai an samu sojojin sama, sojojin ƙasa, a yi abun lokaci guda a ƙare da wannan matsala.
Na'am. Malam Muhammad Yazid, la'akari da yanayin lokaci, wani sako gare ka zuwa ga jami'an tsaro da kuma al'ummar jihar Kebbi da ma Najeriya baki ɗaya domin a ga cewa kila an kawo ƙarshen waɗannan matsaloli na rashin tsaro?
Aiki tare, Malam Yahaya. Aiki tare, ina magana wai ba su al'umma su ma su riƙa makamai ba, a'a. Idan baka manta ba, shi ma kai ne gwamnan jihar Kebbi da ma sauran gwamnoni sun yi ta kukawa, musamman ma shi gwamnan jihar Kebbi, in tsaya kai ne, da ya yi ta magana cewa da a ce ana samun aiki tare tsakanin gwamnatin jihar Kebbi, ta Sokoto da ta Zamfara da ta Niger, to da za ka gani an samu nasara ta wannan. Lokacin da waɗancan suka fatattaki waɗancan, waɗannan su tare su tare, sai a yi. To amma al'umma su ma kansu su yi aiki tare da jami'an tsaro ta hanyar ba su bayanan sirri kuma na haƙiƙa, ba waɗanda za su kaɗa su su ma cikin haɗari ba. Bayanan nan su kansu jami'an tsaro idan aka ba su, to duk wanda ya ba su a bayanan sirri, to su ma su tuha mai asiri saboda abin da zai iya kaiwa shi dawo.
Masha Allah. Jama'a masu kallon mu da sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Wane Ne Ba Shi Ne Ba, inda muka tattauna a kan maudu'in tsaro ba na jami'an tsaro kaɗai ba ne, har ma da al'umma, shugabanni, sarakuna da kuma malaman addinai, tare da Muhammad Yazid Umar da kuma Yusuf Muhammad Ladan. Ni Yahaya Abubakar da na jagoranci gabatar muku da wannan shiri ke cewa ku tare mu a wani mako domin jin mu ɗauke da wani sabon shiri. Masu
Wane ne ba shi ne ba wannan ƙasa, ban san wa zan ɗauka ba. In wannan Najeriya ce, wannan ƙasa mamaki bai karewa. Wannan ƙasa ba talaka ba, ba malam ba, wayo ba attajirin siyasa ba. Ba maza mu ba, ba matan ba, kai kai kai, ba yaro ba wala babba. Wannan ƙasa ta siyasa wasu sakarkara waɗanda ba sa cin zaɓe ko kyauta. In sun gaza samun zaɓe sai su fake da kabilanci don cuta. Ko sarrafa ta addinin su sa ana zubar da jinin bayi masu bauta. Suke saro tarzoma har su kasa domin samun ribar ta wannan ƙasa. Wane ne ba shi ne ba wannan ƙasa, ban san wa zan ɗauka ba. In wannan Najeriya ce, wannan ƙasa mamaki bai karewa.